أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما، وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الحل والحرام ورب المشعر الحرام ورب البيت المقام، أبلغ لسيدنا محمد مولانا منا سلام. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم نون بالعلم قلوبنا، واستعمل بطاعتك أبداننا، واخلص من الفتن أسرارنا، واشغل باعتبار أبكارنا، وقنا شر وساوس الشيطان، وأجرنا منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا سلطانا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum 'yan uwa jama'an musulmi. A yau 27 ga watan February, wanda ya daidai da 10 ga watan Ramadana, insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani a inda aka tsaya. Idan ba manta ba, ana a cikin Suratul Baqara, aya ta 34, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wa ƙulna, sai muka ce, ya Adamu, ya kai Adamu, uskun, ka shiga, anta kai, wa zawjuka, da matakka, mi za ku shiga? Aljannata, ta ce aljanna. Wa kula minha, sa'an nan idan kuka shiga cikin aljannan nan, ku ci daga cikin aljannan nan ragadan lilwance, haifu shi ito ma duk sadda kun kasu ko kuma duk yayin da kun kasu. Wala taqraba, amma kada ku kusanci hadhihi shajarata, waccan ittanya, fatakuna, sai ku zamo min adh-dhalimin, daga cikin azzalumai. Allah madaukakin sarki yana ba da kissa ne daga bakin lokacin da an ka halicci Annabi Adam, sadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma mala'iku cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Har mala'iku suka ce, ah, Allah subhanahu wata'ala, experience inda muke da shi na halittun da haka can baya, an yi wasu halittu da aka ce ma Banu Jan, sun taho sun yi saɓon Allah, sun yi saɓon Allah. To kuma ayyo ma Allah za ka sa'ako wasu waɗanda za su shigo a cikin abin nan halittar ka, su zo su riƙa ɓanna, su riƙa saɓon Allah, suna zubar da jinai. Allah maɗaukin sarki ya ce ma mala'iku, na san abin da ba ku sani ba, na fi ku sanin abin da nika nuhi, ku ƙyale na ɗai. To bayan Allah ya halicci Annabi Adamu, sai ya umarci mala'iku ya ce su yi ma Annabi Adamu sujuda, irin wagga sujuda da aka ce ma sujudul inhina, sujuda ta girmamawa, su je dukansu su yi saranda, su yi mubaya'a ga Annabi Adamu. To ana akwai wani karatu da ya kamata mu kiyaye da shi. Wa in qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, Allah ya ce yayin da muka ce ma mala'ikun nan, an ka kawo su da alif da lamu, lil mala'ikati, mala'ikun nan, ashe tunda an ka kawo su da alif da lamu, shina gwadin mala'ikun nan sanannuna. To tunda sanannuna kuma alif da lamun gabata gwadin istigraki, balle a ce duka jinsi na mala'iku, ashe wasu mala'iku na ba wasu ba. An gane ko? Don haka ita alif da lamu ɗin gada annan, wato ahadiyata wadda ka gwadin su mala'iku waɗannan ɗin nan. Domin idan muna tuna cikin Suratu Sa'ad, ina ga aya ta 75, Allah yana cewa, qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai astakbarta am kunta min al'alin. Allah ya ce, ya kai Iblisu, me ya hana ka ka te ka rusuna ga abin nan da na halitta da ƙarfin iko na? Shin ka yi girman kai na ko ka kasance cikin alim? Ashe akwai wasu mala'iku da aka ce ma'alin. To su ko mala'ikun da aka ce ma'alin ba su cikin waɗanda Allah ya umarta da cewa su tesuwa Annabi Adamu sujuda, ba su ciki.
An fahimta ko? Don idan muna jin kissoshi za mu ji malamai suna ba mu kissa wata rana da mala'ika Jibrilu ya nemi Allah ya bashi izini ya yi tahiya da ƙarfin iko ne iya inda zai tahiya, ya sauka ga tahin wani mala'ikan da bai kusan mala'ika na ba, shi ya ɗora mamaki. To irin waɗannan mala'ikun da irin hamalatul arshil kiram suna daga cikin alin, ba su daga cikin mala'ikun da Allah subhanahu wata'ala ya umurta cewa su taho su yi sujuda ga ta ban girma ga Annabi Adamu. Allah maɗaukin sarki ya ce wa ƙulna, ka yayin da muka ce ya Adamu, ya kai Adamu. An ce Adamu, ga ya ta zo harafin nida'i kuma aka ce Adamu. To dama ga ka'ida ta arbiya, duk lokacin da harafin nida'i ya taho ya cimma suna wanda yake alamina, to zai mai ru'a te. Wa nadiman tad'u bi ya aw bi aya aw hamzatin aw ay wa in shi'ta haya fansib wannan wa in tunadin nakira. In ma idan ya zama ita ko na kira ta za a kira sunan da aka ce ma common noun, to za a yi mai wasali sama. An gane ko? Za a yi mai wasali sama. To ita ma na kira ta kasu kashi biyu: akwai na kira maqasudiya, akwai kuma na kira gairu maqasudiya. To abin da dai muka so a kiyaye da shi nan, Adamu an yi mishi ru'a saboda yana suna alami. Allah maɗaukin sarki ya ce mai uskun, ka shiga. To a nan ana son a yi adafin wani suna da kuma wanga da miri nashi da a cikin iskun, domin iskun muna jin fi'il amrin na lahu da mirin mustatir wujuban taqdiruhu anta. Akwai da miri nan ciki ɓoye cewa uskun, ka shiga kai, akwai kai ciki ɓoye. To yau ana son a ce kai da matakka. To don haka da mirin nan tunda yana ɓoye, yau sai an hishe shi bayyane. Shi yasa an ka ce uskun anta wa zawjuka, ba a ce ɗaya uskun wa zawjuka ba. Ƙa'ida ta arbiya ta saba ma wannan, ba za a ce uskun wa zawjuka ba, kamar yadda Ibn Malik yaka cewa wa in ala damiri rab'in muttasil a dafta fafsal duk damirin munfasil. Duk sadda ka zo za ka yi da abin nan adafi da damiri wanda yake damiri na muttasil yana ya shige ciki, to ka kawo adafin nan da damiri munfasili, kamar yadda aka kawo cewa uskun anta, sannan an ka ce wa zaujika. To shi na malla ya ce cewar da an kai anta ɗin nan ta'akidan ƙarhosuwa na liddamiri ga damiri almustatir wanda a ɓoye ciki. Sannan dalili na biyu bayan zama ne ta'akidi, an kawo shi na liyo difa alaihi don a yi adafi gare shi da mirin nan da a ɓoye. To ita zaujuka ɗin nan ayil Hawa, shi ta ce Hawa bil madda, ana karanta da madda a ce Hawa. Wa kana halquha, halitta Hawa, ko kuma wa kana khalaqaha, Allah madaukakin sarki ya halicce ta min dil'ihil aisar, daga awaza shi Annabi Adamu ta hauni. Malamai sun ce a lokacin Annabi Adamu yana kwana, ko da ya tashi ɗai, Allah cikin iko ne da hikima ta ya ɗibi wannan awaza tashi ta hagu ya ƙera mai mata, wadda har lokacin da ya tashi ya gane ta, ya ji shawa irin wadda a tsakanin namiji da mace da ita, ya tunkare ta, sai Allah maɗaukin sarki ya yi mai wani, an ka ce mai ya tsaya sai ya biya sadakinta. Ya tambaya menene sadakinta, aka faɗa mai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi asalin sadaki na farko da aka fara basuwa. Issa tana da yawa. To Allah maɗaukin sarki ya ce ku shiga aljanna, ta ce aljanna. Wa kula, ku biyu ɗin ga da kai da Hawwa, suna adadin mirin ga na tasniya. Wa kula minha, ku ci daga cikinta, akalan ci ragadan wanda yake na lilwance, ai wasu a lilwance, la hajara fihi, wanda yake babu tauyewa gare, babu cewa in ka fara ci ɗaya, biyu, uku a ce ka ya isa haka nan. A'a, ku ci, ku ci, ku ci gwargwadon yin haifi shi ito ma, kuma duk lokacin da hunka so. Babu tilasta a ce a'a, da sahi dole ɗayan icce kaza za a ci, da rana ɗayan icce kaza za a ci, da maraice ɗayan icce kaza za a ci. A'a, babu wannan. Kowane lokaci duk abin da hunka so to ku yi. Amma sai Allah maɗaukin sarki ya ja layi, an ka ce wala taqraba hadhihi shajarata, kakku kusanci wagga ittanya wagga. An kawo wannan da miri cewa hazihi shajarata, ba a ce ɗaya wala taqraba shajarata ba. An ka yi ishara gare ta don a ƙara gwadin muhimmanci ga umarnin nan na Allah. Wagga ittanya ita kam banda ita, kakku kuskura ku kusance ta, bil akali min hada, ci gare ta, a ce wai za ku te ku ɗibi ɗan iccinta. A'a, Allah ya hana. To wannan ittanya ayil hindatu, ana ce mata hindatu ga wani ƙauli, awil karamu ga wani ƙauli kuma an ka ce a'a, karamu a sunanta.
Au gairihi ma, ko kuma dukan kaulukan da ba su ba. To idan ko kuka kusance ta kun ka ci, mai zai faruwa? Fa sai Allah ya kawo alfa'u li tazyinil fi'l. Fatakuna, sai ku kasance, ai fatasira, sai ku zamo min adh-dhalimin, daga cikin azzalumai, al'asina, masu saba ma Allah, domin babu zalunci da duniya wanda ya kai ga saban Allah. Na'am.
فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa'adallahuma shaytan. Yau da Hawwa'u ɗin ga da Annabi Adamu, sai shaiɗan ya yi duk dubarbarun da yake ya fi ƙoƙarin ya ja su anha har zuwa ga wannan ittanya. Fa aharajahuma, ya ci gaba da wannan makircin nashi, result ɗin da ya ba su har ya kai ga hishe su mimma kana fihi, daga cikin abin nan da suka kasance ciki ne. To wa qulna, sai Allah ya ce ihbidu, ku sauka daga wannan aljannan, ba'dukum, sashin ku, aduwwun, suna maƙiya, li ba'din, ga sashi, walakum fil ardi mustaqarrun, kuma wa mustaqarrun, wata matabbata, fil ardi, a cikin ƙasa, lakum, ta tabbatar muku, wa mata'un, da wani ɗan jin daɗi, ilahiyin, har zuwa wani ɗan lokaci kaɗan ne. To a can mun ji Allah subhanahu wata'ala ya umurce su cewa kada ku kuskura ku kusanci wannan ittanya. Malamai suka ce shedan ya ɗora dubarbaru wurin ya ga ya zai yi ya shiga cikin aljanna, tunda shi ba cikin aljanna yake ba. Shi shedan matsayin lakcara na mala'iku, daga cikin Banu Jan lokacin da aka halaka su shi ɗaya an ka bari. To ya to yana karantar da mala'iku shekaru dubbai, to kuma yanzu yana bi ɗan wace hanya zai ya shiga aljanna, ya rasa. Malamai suka ce ya yi ƙoƙari ya haɗa kai da maciji, ya yi ta neman dabbobi su ɗawi su sumi sumi, ya ce su shiga da shi aljanna, su ce ina, su kan ba za su saba ma umarnin Allah ba, ai Allah bai ce a shiga da shi ba. Sai ya samu maciji ya buɗe baki ne, sai ya shiga ciki, ya shiga da shi har cikin aljanna. Dalilin haka aka ce Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙiyayya kan maciji ga dukkan ɗan Adamu. Sai haka duk inda an kashe maciji, ƙoƙarin aka yi a ce an kashe kai, an buge kai. In ba a buge kai ba, komi mutuwar da ya ba a yadda, sai a ce a nan na gide kan nan. To haka aka ce shedan ya samu har ya shiga cikin aljanna. Da ya zo, ya zo ma Annabi Adamu da Hawwa a matsayin mai nasiha, ya ce to ku kun dai ga ku cikin jin daɗi, to amma ni zan ba ku wata shawara, zan aza ku ga wata hanyar da za ta sa daɗin gana ku ya dawwama. In ba haka ba, ɗan lokaci za ku ɗiba a raba ku da shi. To abin karɗan shi mutum wanda Allah ya halitta yana son daɗin da yake ciki kullum ya ci gaba da dawwama. Sai sun ka ce a to a za mu yi? Ya ce kun ga itanya ga ta can, ya nuna musu wannan itanyar da Allah subhanahu wataala ya ce ga a ci. Ya ce duk sadda kun ka ci wannan itanya da kun ci ta, to babu ku babu barin daɗin ga abada. Kyau ga mutum ya ji an ce ga abu in yayi shi babu shi babu barin daɗi. Annabi Adamu yana dai kanin mutai ko gan mutai, Nana Hawwa ma na ganin mutai ko gan mutai. Haka dai shi dan yayi ta yayi ta har ya ja hankalin sun ka amince. To a lokacin da Annabi Adamu ya zo, Nana Hawwa ta ɗibi itanya ta fara ci. Lokacin da ta ci, sai itanya ta wuce mata. Sanadiyar wuce mata ɗin nan da ta yi, shi yasa aka ce duk lokacin duk mata waɗanda sun ka hito tsatsunta sai sun riƙa yin jinin al'ada duk wa ƙarshen wata, saboda wannan itanyar da sun kaci ta riga ta zama guba wadda za ta ci gaba da bibiyar zuri'a su har abada. Annabi Adamu shi ko da ya ci, sai ta laƙe mai ga maƙoshi. A wannan lokacin da ta laƙe mai, an ce duk harshen da akwai, wani kalan yare da akwai duniya, da wanda an ka gano da wanda ba mu gano ba, sai da Annabi Adamu ya yi kowane yare, duk yare, ya yi Hausa, ya yi Hillanci, ya yi Dakkarci, ya yi Yarbanci, ya yi Turanci, ya yi Zabarmanci, ya yi kowane yare, saboda tsananin azaba da ya jiya ga makoshi ne. Ya ji azaba, ya ji azaba. Sanadiyar wannan abin an ka ce akwai wani ƙololo da ka hito ma maza nan, ana ganin ya samu asali daga wannan laƙewar da wannan itanyar ta yi mai. Shi asalin wannan ƙololo ya kama hito mai suko ɗayan Adamu maza, wanda ba a ganne ga mata sai dai maza. To haka dai Bayan sun aikata wannan aikin da yake za mu cimma abin da ya faru gaba, bari mu ɗauki fassara wannan aya. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa azallahuma shaydanu, sai shaydan wanda aka ce ma Iblisu yayi ƙoƙari ya batar da su Annabi Adamu da Hawwa'u, ya iza su ga talalabiya ta ɓanna. Ga wata ƙira'a an karanta fa'azalahuma, ga wata ƙira'a ya hitar da su anha gabanin aljanna ɗin nan, ayal aljannata ita ce aljanna. Da an ƙala lahuma shine da ya ce musu hal adullukum, shin kuna son in shiryar da ku ala shajaratil haldi, ga ittanyar dawwama wadda in kun ci ta kuna nan za ku dawwama dundundun har abada. Fa aqsamahuma billahi, ya musu rantsuwa da Allah, ya ce ya rantse da Allah in sun ka ci wannan ittanya za su dawwama, kuma ya rantse da Allah shi mai nasiha na gare su. Shi na yi musu rantsuwa inda hu ko cewa shi lahuma min lamina salih lamina nasihin, shi lalle mai yana mai daga cikin masu yi musu nasiha, shi nasiha ya toye musu. To dai haka ya rantsuwa kuma sai sun ka amince sun ka ci. Fa ahrajahuma, ya fitar da su min ma kana fihi, da abin nan da sun ka kasance suna ciki ne na jin daɗi, min aljannati shine aljanna, minan na'im shine aljanna. Fa wa qulna, Allah maɗaukin sarki ya ce muka ce musu ihbidu, ku sauka, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, tunda kun ƙi bin dokar da mun ka samu, ku sauka zuwa ƙasa. Ai antuma, ku biyu ɗin nan, wa mastamaltuma alaihi, da abin da kun ka kumsa. Duk mun ji su biyu na kuma an ka ce ku sauka, ba a kawo da miri na mutum biyu ba. To ana nuhin da su da zuriyarsu da sun ka kumsa, dukkan su sauka zuwa duniya. Ba'dukum, sashin ku, ai ba'du zuriyati, sashin zuriyar ku, aduwwun, shina maƙiyi, li ba'din, ga sashi. Ga yana ai mun gani, ko ba a faɗa ma ba, kai ka san yau sashin mu maƙiya na ga sashin mu. Yau ga yanan tun daga turawan mulkin mallaka har zuwa yanzu, har kai ma tun sadda Annabi Adamu ya sauko daga duniya, tun sannan ɗan Adamu ya ƙiyayyar ɗan Adamu ɗan uwa ne. Tun lokacin da an ka fara kisan kai na duniya har an ka zo an ka fara sabon Allah na duniya, kullun shi dai ɗan Adamu ya zai ya cutar da wani ɗan Adamu don ya cimma nasara te ko ya biya wata buƙata te. To sashen ku Allah ya ce suna maƙiya da sashe, min zulmi ba'dukum ba'da, saboda zaluncin da sashen ku za su riƙa wa wasu. Masu ƙarhi daga cikin ku su riƙa tauye talakawa, talakawa su ko su riƙa ƙyashi da hasadan masu kuɗi. Haka tsakanin sarakuna da bayi, haka tsakanin kowa da kowa. Walakum fil ardi mustaqarrun, mustaqarrun wata 'yan matabbata, lakum ta tabbatar muku, fil ardi, a cikin ƙasa. Wannan tanwinin da an kai na cewa mustaqarrun, aka ce mai mustaqarrun, an kawo shi don a gwada tahqiri, a gwada walakantar suwa ga inda za su sauka. Dan wani wuri na inda bai kai kawo ba. Ai mawdu'u qararin shine wurin da za ku zo ku zauna, amma temporary na zaman da za ku yi, ba permanent ba. Wa mata'un, kuma can duniyar da za ku sauka akwai wani ɗan jin daɗi, ma tamtami'una bihi, wanda za ku riƙa jin daɗi da shi, min nabatiha, shine na 'ya'yan tsirran da a cikin duniya, wanda yake za ku riƙa jin wannan ɗan daɗin ilahinin har zuwa wani ɗan lokaci, shi ma ɗan takaitacce. Ai waqatu in qida'i ajalukum, shine lokutan kacewa ajullanku, sadda duk lokaci mutuwa yayi to babu maganar jira, sakan guda ba a ƙara ma in lokaci yayi. Idza jaa ajalullahi la yu'akhkhar, idan ajalin Allah ya zo an kasawa ne dan wani jikan wani kaza ga watan kaza, shekara ta kaza, ranar kaza, minti kaza, sakan kaza zai mutuwa, ɗigo ba za a ƙara ma daga wannan lokaci ba, ko ɗigo. Don haka da lokacin nan ya yi duk, to ba makawa mutuwa za ka yi. A ya gafilan wal mautu bil qurbi ya dara'u, ahammaka mar'a fi mari'ika yamra'u, ajiddaka lam ta'mal bima kunta taqra'u, ajaddab bikal ayyamu wan nafsu tahra'u, ka annaka min hadabil manuni mubarra'u. Haka mai ashar ya ce, a ya gafilan, ya ce ya kai wangara kananne, wal mautu, alhali mutuwa, ya dara'u, tana kunnowa, bil qurbi, nan kusa. Kana nan kana harkokinka na duniya, ita ko mutuwa na nan na ƙara buwa. Kullun duk sadda kai yini, to wannan yinin ya riga ya ragu, kuma ba za ka koma samun ƙari ne ba.
Akwai wani magana, karin magana na Turawa da suka cewa "Today is the youngest you will", da zaran ta wuce gobe to ka tsufa daga jiya, jibi ka tsufa daga jiyarta, gata ka tsufa daga jiyarta. Kullun kana ƙara lokaci kana ƙara tsufa, kuma wannan ƙurciyar na ƙara ta nisa, tana ƙara ta nisa, tana ƙara ta nisa. Amma laka min faqadil ahibbati wa'izu, shin wai wani wa'azi bai tabbatar maka ba na rashin masoya? Ka tashi tun gidanku, kila in kana da uwa kana da uba, an waye sahiya yau duk babu su. Yannanka da kannanka kila duk babu su, abokan warginka kila duk babu su. Shin wanga bai isa ya zama ma wa'azi ba? Ce to wala farqa illa anna sayraka abda'u, da kai da su babu bambanci, sai dai kawai kai ta ka tahi jinkiri. Shi kila shekara ya 10 an ka ɗiban mai yayi su ya mutu, to kai ku da an ka ɗiban mai shekara 1000, to dubun nan za su cika kuma za ka mutu. Walau ishta alfan thumma alfain ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. To Allah madaukin sarki ya ce wa mata'un, da ɗan jin daɗi, ilahin, zuwa da ɗan lokaci. Ai mata'u in qida'i ajalukum, shine lokacin kacewa ajullan, karewa ajullan ku ya kai sai ku mutu. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Adamu, annabi Adamu, talaqayar riske kalimatun, wasu kalmomi, min rabbihi, daga Ubangiji ne. Fataba alaihi, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tuba ne. Innahu, haƙiƙa shi Allah madaukakin sarki, huwa tawwabur rahim, tabbas mai karɓar tuba ne kuma mai rahama na. To bayan Allah madaukakin sarki ya ce da annabi Adamu da zuriyatai da matatai duka su sauƙaƙa ƙasa, to wannan lokacin annabi Adamu ya gano ɓanna duk an yi ta, yanzu sura da gyara. To nan kamar yadda ya zo a nassi na Alƙur'ani, Allah maɗaukin sarki ya ce wasu kalmomi na sun ka zo daga wurin Ubangijin annabi Adamu zuwa ga annabi Adamu, ya yi amfani da su ya roƙi Allah, kuma Allah maɗaukin sarki ya amsa mai. A wani hadisi kuma aka ce annabi Adamu kalmomin nan ai ya kiyaye duk lokacin da ya ga ƙawace-ƙawace na aljanna, yana ganin an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk inda ƙawata aljanna take haka an ka ƙawata ta. To da wannan tunani da Allah ya ba annabi Adamu na gano cewa duk abin da Allah ka haɗawa da suna ne, a ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma a ce Muhammadu manzon Allah na, to Muhammadu nan ba ƙarami na ba. Sai ya roƙi Allah da darajar wannan da ya haɗa suna ne da shi, Allah ya yahe mai. Kuma sanadiyya haka Allah maɗaukin sarki ya yahe mai. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimat, fa dalilin haka Adamu, annabi Adamu, talaka ya riske kalimatin, wasu kalmomi, min rabbihi, daga wurin Ubangiji ne. Ai alhamahu iyaha, Allah subhanahu wata'ala ya mai ilhama su, ya kumsa mai su ga rayu. Wa fi qira'atin, ga wata qira'a, bi nasbi Adam, gawa annabi Adam wasali sama, wa rab'i kalimat, da kuma wa kalimat ruhu'a. Sai mu kiyaye da irabin nan, an ce ga wata qira'a an wa annabi Adam wasali sama, an wa mi kalimat ruhu'a. To mun ji ga talaka, mun ji fi'ili. To kuma ga ka'ida ta fi'ili, duk sanda ya taho ni ya ka jira? Shi na jiran fa'ili ne in ya zamana fi'ili na a lazimi, kamar irin jalasa, a ce jalasa Zaidun, mun ji fi'ili, mun ji fa'ili. To akwai fi'ili muta'addi wanda yake shi bai tsayawa ga iya fa'ili ne, sai ya kai ga maf'uli. Abin ga da Turawa ka ce ma subject da object. Fa'ili shi as subject mai aiki, object shi kuma shi ashawaya wanda aiki ka hawa kai ne. To talaka fi'ili na muta'addi. To idan aka karanta fa talaqa Adamu min rabbihi kalimat, Adamu shi ya zama fa'ili. Wa fa'ilul lazi kamar fu ai ata Zaidun munirun wajhu ni'mal fata. Don haka za a ce Adamu, annabi Adamu ya riske wasu kalmomi daga wurin Ubangiji ne. Ashe mi ya riska? Kalmomi. Su object ga wanga magana, su an maf'uli. To yau idan an ka karanta da wasali sama ga Adamu, An ka ce fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun, shiko to kalimatun ya koma fa'ili, Adamu ya koma maf'uli. Wan nasbu lil maf'uli hukumun wajaba ka qaulihim sadal amiru arnaba. Don haka Annabi Adamu ya zama maf'uli. Don haka za a ce fa dalilin haka kalimatun, wasu kalmomi, talaqa Adamu, sun riski Annabi Adamu. Ashe yau in an karanta da wasali sama, kalmomi Annabi Adamu sun ka riska, ba shi ya riske su ba. Min rabbihi, daga wurin Ubangiji ne. Don haka za a ce Adamu ɗin nan ya zama maf'ulun muqaddamun, shi kuma kalimatun ya zama abin nan fa'ilun mu'akhkharun. Ai ja'ahu, wa'annan kalmomin sun zo mishi. Wahiya, kalmar gata nan kamar yadda nan malla ya kawo, cewar da Allah subhanahu wata'ala yi rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangijinmu, mun zalunci kawunanmu, dokar da ka shata mana mun haƙetare ta, kuma Allah maɗaukakin sarki in ba ha gafarta mana ba, to lalle lalle za mu zamo daga cikin masu hasara. Fataba alaihi, dalilin haka ko sai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi tuban Annabi Adamu. Ya roƙa kuma Allah ya karɓan mishi qabla taubatihi, bayan tuba tai. Innahu, haƙiƙa shi Allah maɗaukakin sarki, huwa tawwabur rahim, shi ne mai karɓar tuba ala ibadihi, ga bayi ne, kuma rahimun, kuma mai rahimu, kuma mai rahama na bihim, gare su. Na'am. Wa qulna ihbidu.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Qulna ihbidu minha jami'a. Allah maɗaukakin sarki ya ce muka ce ma Annabi Adamu da zuriya ta duka ku sauko gaba ɗanku ƙwanku da kwarkwatarku. Fa in ma ya'tiyannakum minni huda, duk sadda shari'a ta zo muku daga wurina, to fa man tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ar nan tau, fala khawfun alaihim, babu wani tsoro da za ku saki za su shiga, wala hum yahzanun, kuma babu su babu wani bakin ciki. A yau Annabi Adamu ya roƙa kuma Allah ya yahe mai. To bayan ya yahe mai sai an ka ce to akwai punishment, a sauka duniya a yi noma, sai an ka gargado. Shine Allah maɗaukin sarki ya ce ƙulna, sai mun ka ce ma Annabi Adamu da zuri'a shi ihbidu minha, ku gangaro ku sauko daga gare ta, ai min aljannati, daga aljannan nan da kuke ciki ku sauko kuma jami'an, kwanku da kwarkwata ku, kowa da kowa ya hito. Karrarahu, an kunkoma shi cewa ihbidu minha jami'a liyo difa alaihi, don ai adafi gare shi. Fa in ma, to ce wanda aka yi fa in ma nan fihi idgamun nuni in shar'iyya fi ma za'ida, an notar da nunun da in shar'iyya ga ma wagga da za'ida, cewa in ma makin inna ma, inna ma, inna ma, in ma ya'tiyannakum minni huda, idan yaushe duk shiryar da ta zo muku daga wurina, ai min alkitabi, shine na littahi, na aiko muku wani littahi ni ce ga dokoki abi, aw rusuli, ko a'a manzanni na sun ka zo mu da sako cewa gaya, to faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiryar gatau, ai ma amana bi, duk wanda ya imani da ni, wa amila, kuma ya aiki bi da'ati, da ya mini da'a, to fala khawfun alaihim, babu wani tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma babu su babu sake shiga wani bakin ciki fil akhirati, ranar tashin alqiyama, bi an yadkhulul jannata, saboda labbas in an zo lahira waɗanda na yi aiki da umarnin Allah, sun kai aiki da yi mai da'a, kuma suka ji tsoron Allah, to lalle za su shiga aljanna. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Walladhina kafaru, wa'annan da sun ka kafirce, wa kazzabu, kuma sun ka ƙaryatarsuwa, bi ayatina, da ayoyinmu, ula'ika, wa'annan mutane, ashabun nar, su ne ‘yan wuta, hum, tabbas su, khaliduna, masu dawwama na, fiha, a cikinta.
Mun ji Allah maɗaukin sarki ya yi bayani game da waɗanda suke sun kai aiki da umarnin Allah. Allah ya ce babu su babu sake shiga wani baƙin ciki, babu su babu sake shiga wani tsoro, domin ranar lahira za a sa su aljanna. To su ko waɗanda ba su bi ba, ni a hukuncin su suna Allah maɗaukin sarki ya ce walladina kafaru, waɗannan da su ko sun ka kafirce, wa kazzabu, kuma sun ka ƙaryatar suwa, bi ayatina, da ayoyinmu, ai kitabina shine littahinmu, ula'ika, wa'annan mutane, ashabun nari, ‘yan wuta na, su ne ‘yan wuta, hum, tabbas su, khaliduna, masu dawwama na, fiha, a cikinta. To ana an kawo da miru faslin. To shi da miru faslin idan aka kawo shi yana gwadin abubuwa kusan guda uku. Abu na ɗai, yana gwadin tamyizi. Idan ya zo zai rarrabe tsakanin na'ati da khabari. Yanzu idan aka ce ula'ika ashabun nari, an ka ce khaliduna fiha, to khaliduna ɗin ga yana iya a ce mai siffata ga ashabun na. To amma kawo hum da an ka yi ya rarrabe shi daga zama ne siffa, ya maishe shi labari. An ji ɗai ko? Abu na biyu kuma, kawo da miri faslin yana gwada kasri. Abin da aka ce makasari, wato a keɓance wasu a ce su kaɗai, kamar na a ce ula'ika, wa'annan mutane, ashabun nari, ‘yan wutana, hum, su kaɗai na, a khaliduna, masu dawama, fiha, cikin wuta. Ma'ana wa'annan da na ƙaryata sun ka kafirce, su kaɗai za su dawama cikin wuta. Ashe wa'anda ba su ƙaryata suwa ba, ba su kafirce ba, ƙila sun aikata dai wasu abubuwa na saɓo, ba za su dawama a cikin wuta ba. To kuma yana gwadin tahqiqi, a ce hum, tabbas su, ko a ce taukidi, hum, tabbas su, khaliduna, masu dawama na, fiha, a cikinta, ai makithuna, masu tabbata na, abadan, har abada. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'il, uzkuru, ku tuna, ni'imati allati an'amtu alaikum, ni'imata wannan nan ni'imta gare ku, wa ufu, ku cika, bi ahadi, da alƙawaliya. Ufe, ni ma Allah ya ce in cika, bi ahadikum, da alƙawalinku, wa iyaya farhabun, ai farhabu iyaya, ku ji tsoro na ni kadai. Allah maɗaukin sarki ya gama ba mu kissa Annabi Adamu da abin da ya faru da shi har ya shigo duniya. Akwai sauran wasu abubuwa da yawa waɗanda saboda lokaci ba za mu tattauna su ba, kamar abin da ya shafi ɓangaren shaiɗan da ya ji daɗin mutuwa Annabi Adamu, hituwa Annabi Adamu daga cikin aljanna, ya kama gudu yana dariya. Dariyar da ya kai an ka ɗebi miyau ne an ka halicci kare. Da ya sauko duniya kuma sai ya yi mobilizing dabbobin duniya, ya ce musu ga wasu nan da na fara saɓon Allah, irin zakuna da kuraye da damisoshi da komi, ba su taɓa jin an yi saɓon Allah ba wannan lokaci. Sai sun ka tunkaro za su halaka Annabi Adamu da matatai. To ita ma dai wannan wata kissa ta har lokacin da aka kai ga waɗannan abin nan, wannan karin da Allah ya halitta da miyan shaidan shi ya zamo kariya ga Annabi Adamu da matatai, inda duk Allah ya sauke su. Annabi Adamu an sauke shi wuri daban, matatai ma haka. To kare shi ya je wurin mata ya kare ta, kariya kuma ta yi wurin Annabi Adamu. Allah ya sa musu ƙarhin da suna iya yaƙar duk sauran dabbobi waɗanda ba su ba. To sanadiyar haka nan kuma yasa idan kare ya ci abu da baki, sai ka ga an ce a wanke so kaza, wankin nan na farko ko na ƙarshe kaji an ce sai an ɗibi ƙasa, saboda tun farko annabi a shedan ya walakanta ƙasa, yana ganin cewa ta ya za a yi halakta nemin nerin, an halicce ni daga wuta, amma shi an halicce shi daga ɗin, a ce kuma sai na te na ya duka na gaisa, ai ni ni cancanta da ya gaisan. To sai ya zama na wannan ƙasar sai da ita aka tsarkake duk abin da kare ya ci, in ya ci ga kwano ko wani abu. To kissar da ita ma tana da yawa. Nan Allah subhanahu wata'ala ya dawo magana ta banu Isra'il. Allah maɗaukin sarki ya ce ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il. Wannan Isra'il Shine Annabi Yaqub. Da yarensu na ƙasarsu, idan aka ce Isra'il, ana nuhin mutum mai yawan bautar Allah, saboda yana yawan bautar Allah shi yasa an ka sa mai Isra'il. To a nan in mun lura, an yi wani abu da Laraba ka ce ma idafa, an ka ce Bani Isra'il, ɗiyan Isra'il. To me yasa an ka ce ɗiyan Isra'il? Ana idafa saboda abubuwa da yawa. To a nan ana yin idafa ne saboda lallashi. Kamar mutum na kaga yana aikata sabo, haɓci haba kai dan mallan, yanzu dan mallan ka tuwa yana abu kaza. An gane ko? Dan mallan ka tuwa yana abu kaza. Ashe ka yana dun ka jawo hankali ne a gwada mai cewa wani fa gidanku ba irin sauran gidaje na ba. In an tsammanin abu kaza ga gidan wani da gidan wani, to kai gidan mallami hake bai kamata kai ba. To irin haka na su ma an kai musu. An ce ya ku ɗiyan mai bauta Allah. Ashe ɗiyan mai bauta Allah su sun kai kowa cancanta da su ci gaba da bauta ma Allah, su gadi ubansu, kyawun ɗaya gadi uba ne. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce ya Bani Isra'ila, ya ku ɗiyan Annabi Isra'il, ko ku ya ku ɗiyan masu tsoron Allah. Ai aulad Dawud su, aulad Yaqub su ne zuriya Annabi Yaqub. Ukuru, ku tuna ni'imati allati an'amtu alaikum, ni'imata allati wannan da an'amtu alaikum ne muku ni'ima gare ku. Ai ala abaikum shine wannan da ni ni'ima akan uwayenku. Domin idan an kawa uwayenka ni'ima, ai an yi ma. Idan aka tsiratar da uwayenka, ai kai an ka tsirar. Inda sun halaka da babu ka. To ni'iman nan da aka yi musu mala ya lisa wasu daga cikinsu. Min al-inja'i min Fir'auna, daga tsiratar da su da aka yi daga Fir'auna, shi an na ɗai. Sun tashi a lokacin Fir'auna. Fir'auna an san shina ɗaya daga cikin sarakuna miyagu waɗanda an ka yi, waɗanda duniya ta tabbatar da zaluncinsu ya kai matuƙa. Fir'auna iya 'yan majalisa ta ɗaya da magoya baya ne ka jin daɗin mulki ne. Duk wanda ba su ba, abin da ya shahi Banu Isra'il, iyaka te da su ya kashe su, ya walakanta su, ya tozarta su, iyaka te kenan. Ya matso su, ya matso su, ya yi musu babu kalan abin da Fir'auna bai shirya ba don ya halakashe su, amma duk da haka Allah ya tsirashe su. Ashe ni'ima ta. Wa falqil bahar, haka nan da kuma tsage musu ruwa da an kai. Sai da takkai ta kawo, Fir'auna ya koro su, ya ce yau dai ko shi ko su, dole a yi guda, dole sai ya ƙare su. Da sun ka zo sun ka cimma teku, Allah ya umarci Annabi Musa ya buga sanda ta tekun nan ta tsage, sun ka bi ciki sun ka wuce. Sadda sun ka kai ƙarshe, sannan Fir'auna jama'a ta sun kawo tsakiya, Allah ya ruhe su cikin tekun nan. Ashe ni'ima ta Allah ya musu, don inda Allah bai musu wannan ni'ima ba, aka ƙyale su da Fir'auna ya zo ya riske su wurin nan, ba su iyawa jayayya da shi. Watan lilil gamam, haka nan da kuma ni'imar da Allah ya kawo musu ta girgije, an kai musu ni'ima ta inuwa saboda suna cikin tsananin rana da tsananin wahala. To waɗannan uku daga cikin ni'imomin da Allah ya musu da yawa na mallayan lisa ƙwara uku, sai ya ce wa gairi zalika, da wasu ni'imomin da ba wa'yan gaba. Bayan su Allah ya yi ni'imomi da yawa, ya tadda annabawa cikin su, shi karan kai ne ni'imata, ya ba su ƙarhin ilimi wanda Banu Isra'ila suna cikin waɗanda sun kai kowa ilimi na ƙere-ƙere, na science, technology da wa da wa, dukkan su ni'imata. Abubuwan da duk na sha harkar ɗibbi, harkar magunguna da sauransu, za a ga Banu Isra'ila suna cikin na gaba-gaba. Ɓangaren dukiya za a ga Allah ya musu arziki. Kowace ƙasa, ko yanzu in kan lura za a ga ko nan yanzu ƙasar Isra'ila, za ka ji duk wasu ƙasashe na duniya manya inda aka takama da kuɗi, za ka ga suna da shiya su a ɗauke da waɗannan abubuwa. Ashe duk ni'imomi na waɗanda Allah ya musu masu tarin yawa, kuma ya yi suna don su gode mai. To Allah maɗaukin sarki ya ce su tana da waɗannan ni'imomin. Wa ufu, ku cika, bi ahadi, da alƙawalina, allazi, wannan da ahadtuhu ilaikum, na alƙawanta shi gare ku, min al-imani, shine imani bi Muhammadin, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin Taureta akwai bayani na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo, kuma shi a manzo na ƙarshen zamani. Kuma akwai magana ta cewa dukkan su an yi umarni gare su da su bi shi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce idan sun ka cika wannan alƙawali, suka yi imani da Annabi Muhammadu, to ufi, ni ko zan cika, bi ahadukum, da alƙawalinku, allazi, wannan da ahadtu ilaikum, ne muku, min thawabi, shine na lada. Na yi muku alƙawalin duk wanda ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, To zan bashi lada. Wa bi dukhulil jannati, kuma da shiga aljanna. Bayan an baka lada nan duniya, za a tattara ma ladan nan lahira. Wa iyaya farhabun, ai farhabu iyaya. Allah madaukin sarki ya ce ku ji tsoro na, ni ku ji tsoro na, ai khafu ni, ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i, gabarin cika alƙawalin nan bi da ai khafu ni fi tarkil wafa'i bi duna gairi. Khafu ni, ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i bi, da barin cika min alƙawalin gano. Ni ya kamata ku ji tsoro, duna gairi, ba wani na ba. Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Wa aminu, Allah maɗaukin sarki ya ce kuma ku yi imani, bima anzaltu, da abin nan da ni saukarsuwa, musaddiqan, alhali yana mai gasgantarsuwa, lima ma'akum, ga abin nan da attare da ku. Wala takunu, kakku kasance, awwala kafirin bihi, farkon wayanda za su fara kafircewa ga saƙon garin nan aiko. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Wala tashtaru bi ayati, kada ku sayar da ayoyina, da samanan, wasu 'yan kuɗi, ƙalila, 'yan kaɗan. Wa iyaya fattaqu. Allah maɗauki sarki ya ce ku ji tsoro na, ni kaɗai kamata ku ji tsoro. Allah maɗaukin sarki har yau yana ci gaba da bayani game da su Banu Isra'il. Allah ya ce wa aminu, ku yi imani ku Banu Isra'il, bima anzaltu, da abin nan da na saukarsuwa, min alqur'ani, shine alqur'ani, musaddiqan, yana mai gaskantarsuwa shi qur'ani nan, lima ma'akum, ga abin nan da tare da ku, min at-taurat, shine na at-taura. Hukunci hukuncin nan da akwai na at-taura na ɗayanta Allah suna nan cikin qur'ani. Don haka Allah shi yasa ya umarni ya ce ku bi alqur'anin ga bi muwafaqatihi lahu fit tauhidi, saboda dacewar da shi qur'ani yayi da at-taura wurin kadaita Allah. Yadda muka san a cikin qur'ani Allah ya ce qul huwallahu ahad, haka ko cikin attaurata an ce Allah ɗaya na, ba magana wasu bauta ma gumuka ko wani abu makamancin haka. Wannan buwata haka nan da annabta, manzo na Allah ya aiko wanda aka ce ma Annabi Musa, shi ya zo da Taureta. Haka kuma manzo na Allah ya aiko wanda aka ce ma Annabi Muhammad, shi ya zo da Alƙur'ani. Don haka ku bi. Wala takunu, kakku kasan, kakku zamo, awwala kafirin bihi, waɗanda za su fara kafirce ma Alƙur'anin nan, min ahlil kitabi, daga cikin mutanen littafi, kakku zama ku annu harko. La'anna halafakum, domin duk waɗanda za su biyo bayan ku, tabi'un lakum, masu biya na gare ku. In sun tashi sun kaga ku da uwayensu da kakanni kuna bi Alƙur'ani, za su bi. Haka in sun tashi sun kaga kuna ƙiyayya da Alƙur'ani, ba ku sun bi Alƙur'ani, ba za su bi ba. Don haka su tabi'un lalakum, masu biya na gare ku. Fa ithmuhum, don haka lehin da duk sun ka aikata, alaikum, kuma ya tabbata gare ku, don ku na fara buɗe hanyar ta ya ai ɓanna. Don haka tunda kun buɗe hanyar ta ya ai ɓanna, duk sun ka to suna linka ɓannan nan har da ku ciki. Wala tashtaru, ay la tastabdilu, kakku hurhurar da, bi ayati, da ayoyina, kakku hurhurar da ayoyina, allati, wannan da, fi kitabikum, wa'anda a cikin littafin ku, min na'ati Muhammadin, na siffa Annabi Muhammad, kakku hurhura su da samanan qalilan, dan wani abin duniya dan kaɗan na dukiya ko na mulki ko wani abu makamancin haka nan. Ai wadan yasiran shine dan abin hurhure dan cino, minar duniya, na duniya. Ai la taktumuha, kada ku ɓoye abubuwan nan da a cikin littafanku na siffofin Annabi, wanda da duk mutum ya karanta Taureta shina gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah na. To kar ku ɓoye su, haufa fawati ma ta'khuzunahu, jin tsoron abin nan da kuka riko da shi, min safalatikum, na shugabancinku, ba zai kucce muku ba. In kun dawo kun bi Allah, ba zai hana in kana shugaba ko kana wani jagora ko kana da wani mukami a ce a anshe ma ba. A'a, kana nan zaka ci gaba da zama da abinka.
Don haka kajin tsoron wannan abin ya sa ku hurhura hukunci hukuncin Allah. Wa iyaya fattaqun, Allah ya ce fattaqu iyaya. An gabatar da abin nan damirin gamin fasili saboda a gwada hasari. Wa iyaya fattaqu, ku ji tsoro na ni kadai. To a can baya mun karanta cewa wa iyaya farhabun, to kuma na an ce wa iyaya fattaqun, kuma dukkan su mun ji an ce tsoro, tsoro, tsoro. To suna da bambanci ko gudana? Suna da. Idan an ka ce ar-ruhba, ita ar-ruhba tana samu asuli daga cikin zuciya. Zuciya ta ɗan Adamu da cin ruhba ka samu asuli. Lokacin da zai aikata wani abu na ɓanna ga zuciya ta, ya ji tsoron Allah ya bari, to wannan shi ar-ruhba. Shi yasa Allah ya fara gabatar musu da cewa wa iyaya farhabun. To idan ruhuba ta yawa mutum yawa, ya zama na hatta fito daga zuciya ta, ta nashi duk gaban jiki ne, ya zama na kowace gaba tashi in ta te tsoron sabon Allah tana kaɗawa, to ya zama takawa. An gane ko? To shi yasa an ka fara musu da mataki na farko, an ka ce su fara jin tsoron Allah tun cikin zukatansu, har tsoron Allah nan ya kai ga duk gabansu sun amsa. Shi yasa aka ce wa iyaya fattaqun, aka kawo shi na biyu. Ai khafuni, ku ji tsoro na fi zalika, ga aikata abin ga da kuka son ku yi, duna gairi, koma da bayan wani na. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa, Allah madaukakin sarki ya ce kada ku ɓoye gaskiya bil batil, da abin da yake ba gaskiya na ba. Wa taktumul haqqa, kuma ku to ku ɓoye gaskiya, kai kada ku ɓoye abin da yake gaskiya na, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane, kar ku ɓoye duk abin da yake gaskiya na. Ai wala talbisu haqqa, kar ku ɓoye gaskiya, ai la tahlidu haqqa, kada ku garwaye gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Gaskiyan nan allazi, wannan da anzala alaikum, Allah ya saukar da muku, to kar ku garwaye sheta bil batil, da abin da yake ba gaskiya na ba. Allazi, wannan da taftarunahu, kuka kirkira tai, shi abbaɗil. Wa taktumul haqqa, ai wala taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya, shine siffan nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa antum ta'lamun, alhali kuna sane cewa annahu haqqun, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya na. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimus salata, Allah madaukakin sarki ya ce ku tsaye da sallah. Wa atuz zakata, kuma ku ba da zakka. Warka'u, ku yi ruku'i, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'in nan. Allah madaukakin sarki a wannan aya ya lisaho muna wasu ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Domin a nan mun ji an yi magana ta sallah, mun ji an yi magana ta zakka. To bari mu fara sallah. Sallah ɗin nan ita a azamul ibadat. Dukkan ibadodin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da ma'aikata, to sallah ita ashab da kwamba, ita ashugaba su gaba ɗaya. Shi yasa a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ka cewa abu na farko da aka fara wa ɗan Adamu hisabi da shi, shi as sallah. Don haka duk sadda an ka zo an ka cimma sallan nan ta gyaru, to shi da ɗan Adamu kaka ta yanke saƙa, sa aka yi auce da shi aljanna, sauran ayyuka ba a burkutar su. Amma da duk an ka zo an ka cimma sallan nan ba ta yi kyau ba, to na aka ce a ɗauko fayil ɗin zakka a duba, a duba, a ɗauko fayil ɗin azumi a duba, komi sai an burkuta, don an gano cewa wanga daga cikin marasa ji ya hito. Don haka ashe sai mun kiyaye da sallah. Ita sallah ibada ta wadda Allah ya keɓe cikinta, ta ƙunshi abubuwa kusan guda uku. Akwai abubuwan da suke ƙauli na, ƙauli aka aikata su ƙaulan, an san abin da aka ce ma ƙauli ko huruci ga baki ka yi. Akwai abubuwan da suke kuma fi'ili na, aiki na. To akwai abubuwan da suke ba ƙauli na ba ko ba fi'ili na ba, ba su cikin ƙauli ko ba su cikin ayyuka. To waɗanda abubuwan suna na haɗu sun ka ba da sallah. Misalin abubuwan da suke fi'illai kamar irin ruku'i, sujuda, tsayewa a yi karatu, irin zama, dukkan su waɗanda abubuwa na ƙauli, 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 ƙauli. Na ce ƙauli, fi'ili, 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 duk ayyuka na.
Kuma duk cikin fi'illan ga za mu tsaya mu lura mu ga in ka cire zaman tahiya za ka ga duk farillai na. Duk inda abu yake fi'ili na za ka ga farilla ta, amma in ka cire zaman tahiya shi an cire shi. Da irin ɗaukako hannuwa ga kabbar harma, su biyu inna an ka cire. Sai abubuwan da suke suko ƙauli na, yanzu irin karatu ƙauli na, irin yin kabbarori Allahu akbar ƙauluka na, su ko daga cikinsu kana samun abin da yake farilla, kana samun abin da yake sunna, har mustahabbai ana samu. Kamar yanzu irin karatun Fatiha farilla na ko, kamar yanzu irin yin kabbara zuwa ruku'i ko zuwa sujuda sunna, kamar yanzu irin tasbihi mustahabbi, tasbihi cikin abin nan sujuda, cikin ruku'i da addu'a cikin sujuda, duk wa'anga mustahabbai na. To mun ji irin wa'anga abubuwan suna sun ka haɗu sun ka ba da sallah. Sai abin da yake ba ƙauli ba, ba fi'ili ba, shi ko shi an niyya. Zaka ga niyya ba ƙauli ta ba, kuma niyya ba fi'ili ta ba, duk ba ta cikin su. Ita an keɓance ta da nata abu daban. Sannan salloli Allah ya raba su, ya ba su lokuta guda uku. Akwai sallolin da aka yi da rana, akwai sallolin da aka yi da daddare, kuma akwai sallar da aka yi ba da rana ba da daddare ba. Bari mu ji sallolin rana. Duk sallolin rana suna da doka ta cewa idan farilla ta, sunna na a asirta mata karatu. Idan nafila ta, mustahabbi na asirta mata karatu. Shi yasa in an ka zo za a sallar azhar da la'asar, za ka ga kowa asirce ha karatu. Kuma duk wanda ya yi kurin bayyana sai a ce mi ya yi ƙari ga sallah ko? Don haka wanda ya ƙari mi ya kai? Ba'adiyya. Mun kiyaye da wagga doka. To sai sallolin dare. Su ko sallolin dare da nafilar su mustahabbi na a bayyana mata karatu, farillar su sunna na a bayyana mata karatu. To akwai abin da can ba mu haɗu ba. Ita nafila ta rana da aka bayyana mata karatu babu ƙabliya babu adiya, don mustahabbi na ka kasuwa. To yau su ko na dare in ka to ka asirta sallan magariba, sallan isha'i, duk kai yi musu karatu asirce, kayi mi kaya ragi. Wanda ya rage shi ko ga sallah me an ka biyo shi? Ƙabliya. An biyo ka ƙabliya. To sai sallar da ba ta rana ba, ba ta dare ba, ita asuba. An tambayi mallamai missa sun ka ce ba ta rana ta ba ta dare ta ba. Sun ka ce da sallar asuba sallar rana ta, da asirci za a karatunta, saboda mun san doka ta sallolin rana asirci aka karatunsu. To ita ko missa an ka ce ba ta dare ta ba? Sun ka ce kuma da ta dare ta, da ya halatta ga mai azumi lokacin da aka asuba ya ci abinci, don ya halatta cin abinci da daddare. Don haka ita asuba wata sa'a ta Allah ya yi wadda aka ce ma asubuh, wadda take ba ta cikin rana ko ba ta cikin dare. To sallar gada muka yi tsakanin farillai da sunnoni da mustahabbai, in an kai musu bugun ɗiyan kaɗe, kowane ana samun 15 biyar. Amma in mun ka duba an ka dawo a ce a bi su guntu guntu a yi tiriyan tiriyan, farillai suna tsayawa 15 kamar gazancin da ya shahara, sunnoni suna wucewa su kai har 18, mustahabbai suna buga har 20. In an ka ce a tsaya, akwai abubuwan daga wasu mallamai suna ganin sunna na, wasu kuma suna ganin a'a, mustahabbi na. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu tai makaranta mu san kowane ɗaya daga cikinsu, kowane mu san cewa in muna sallah duk aikin da muke ciki mun san wani irin aiki na. Mun san wanga muna cikin aikin farilla, mun san wanga muna cikin aikin sunna, mun san wanga muna cikin aikin mustahabbi. Domin akwai ayyuka na cikin sallah waɗanda idan sun ka kamma in kana tare da liman, liman ya ɗoke ma. Akwai waɗanda kuma in sun ka kamma in kana tare da liman bai ɗoke ma ba, sai ka sake ramka raka'a. An gane ko? Akwai abubuwan da in ka bar su koda da ganganna baka kabliya baka ba'diya, kuma ko baka tare da liman ba ka komi. Duk ya kamata mu taimaka makaranta mu san waɗanda abubuwan. Abubuwa na rikitta da akwai ga sallah, an ce tana da matsaloli kusan 12,000. To bari mu ci gaba, ana gwada mana lokaci yayi, bari mu ida fassara wannan aya. Allah madaukin sarki ya ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, kuma ku ba da zakka, warka'u, ku yi sallah ma'ar raki'ina, tare da masu sallah, ai sallu, ku yi sallah ma'al musallina, tare da masu sallah. Su ne Muhammadun, annabi Muhammadu, Wa ashabuhu, da sahabbai ne. An keɓance ruku'i nan saboda shi a farilla wadda aka ganin tana middle ga sallah. Na'am. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka karanta bisa kuskure, Allah ya yi muna, ya sa ya zama sanadin tsira gare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.